Za mu yi muku bayani akan sirrin Fatiha da za ku yi a kawo muku kuɗi har gida insha Allah.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Billahi samir alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsani ila middin. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu yi cikakken bayani akan sirrin Fatiha kashi na biyu insha Allah, saboda haka ku biyo mu.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon, a wannan sirri sirrul Fatiha ne kashi na biyu a da za mu yi muku bayanin sa, wanda za ka yi shi ba a da buƙatar sai ka kashe kuɗin turare, a juriya kawai ake buƙata wajen aikin. Kuma wannan aiki ne na kowa da kowa, ba zai gagaru kowa ba. Na san kowa zai iya yin wannan aiki tunda ba aiki ne wanda zai gajiyar ba. A kamar yadda muka yi muku bayani tun a baya cewar wannan aiki sati ɗaya ake yi, to wancan na farko da muka kawo shi ake yi ranar Laraba, shi kuma wannan ranar Alhamis ake yin sa. Sannan za mu kawo muku sauran ma ɗaya bayan ɗaya, haka za mu faɗa muku ranakun da ake yin sa insha Allahu ta'ala. A wannan sirri da kuke gani shi ma za mu nuna muku hatiminsa yadda ake yin sa. Za ku ga dai hatimin ba wani mai wahala ba ne. To za ka rubuta wannan hatimi, a tsakiyar hatimin akwai gurin da za ka ga ba komai, fili ne, shi almajirai 'yan uwana suke kira da rijiya. To a wannan rijiyar ko gida sai ka rubuta muradika, ma'ana abin da kake da buƙata, iya adadin kuɗin da kake da buƙatar son ka samu. Misali 500,000 ne, miliyan 1 ne, 100,000 ne, 200,000 ne, adadin dai abin da kake so ka samu insha Allahu ta'ala. Sai ka rubuta shi kamar yadda ka rubuta a waccan na farko da kai ranar Laraba, haka ranar Alhamis ɗin a wannan shi ma adadin wancan kuɗin za ka rubuta, kar ka bambanta su. Ga tsakiyar nan kuna gani. Idan misali wanda muka fara bayarwa na alhamdulillahi rabbil alamin ɗin ka rubuta miliyan 1, to wannan arrahmanir rahim ne, shi ma sai ka rubuta miliyan 1 a wannan tsakiyar da kake gani. Yanda kake ganin sa, to haka za ka rubuta shi insha Allahu. In ka rubuta wannan hatimi haka a allo, sai ka wanke ka sha, sai kai wurudin Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, ko ya Ar-Rahman ya Rahimu, ya Ar-Rahman ya Rahimu, duk da yanda kai shi yayi insha Allahu ta'ala. Kafa 1111, kafa 1111 a ranar Alhamis din insha Allahu ta'ala za a yi shi. Idan an yi shi cikin ikon Allah za a ga an sami wannan muradin da aka rubuta a wannan tsakiyar hatimin mai albarka ko kuma a gurin wannan rijiyar, to za a rubuta iya adadin abin da ake da buƙata ɗin. Saboda haka, amma idan ka tashi sallar da za a yi a nan ita ce Fatiha Alam na sharaha, Fatiha inna anzalnahu, Fatiha Alam na sharaha, Fatiha inna anzalnahu. Raka'a biyu ake yi a sallama, sai ka zauna ka ɗauki rubutun da kai na wannan hatimi mai albarka ka sha, sai ka yi wannan wuridi na ya Rahman ya Rahim kafa 1111. To haka za a yi wannan sirri. Wanda ba su gama ganewa ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗorawa, sai ku yi mana magana ta WhatsApp ko ku kira mu domin neman ƙarin bayani. Wa salamu.